Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambo. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Neha ta ce, ban ba shi damar kare kanshi ba, na katse kiran na bar cikin gurin. Ko nisa ban yi ba na ji wayan na ringing, kamar na koma, amma haka na yi tafiya ta. Wani irin nutsuwa nake samu ta ko'ina, ji nake kamar na sauke abu mafi girma a kaina. Ɓacin ran da bakin ciki ne suka mamaye min zuciya. Da ƙyar na isa gida, ko da na isa na samu duk suna ta shirya kayanmu. Da sallama na isa gurinsu, na gaida su, sannan na wuce ɗakina na cire kayana na faɗa ban ɗaki, na yi wanka da alwala. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ina fitowa na samu Amatu Jalal ta zauna a gaban kayan kwalliyata tana ta kwaɓa mai a jikinta. Ga eyeshadow duk ta farfasa min, ta shafe shi a fuskarta. Kwalli da jagira ba a ce komai, balle kuma jan bakina da ta yi dumu-dumu da shi. Ke ama, na buga mata tsawa. A gigice ta miƙe, dafe goshina ne cikin ɓacin rai na isa gurinta da niyyar mari. Mari, ji ne an riƙe hannuna, ita kuma ta fasa kuka. Antu Kaltume ce, cikin ɓacin rai da masifa na juya na ce, duba ki ga yadda ta yi min ɓarna, don Allah, duk gidan nan babu wanda ya kai ta rashin ji, kuma ba a isa a doke ta ba, sabida tana da goyon bayan ku, wallahi sai na ci ƙaniyarta. Murmushi ta yi sannan ta ɗaga min gira bayan ta sake min hannu ta ce, nawa ake sai da abin da ta ɓata na biya? Da yau babanta yana nan, na san shi zai biya, kuma ya ƙara miki da kayan daɗi, tare da ɗage min gira baki ɗaya. Kunya ce ta ishe ni, ita kam anti kullum haka take min tsiya, wai da Imamu take kama. Ni kam bana so, mutumin da ya manta da mu, mutumin da ya jefe ni da mummunan kalmar zina fa anti. Kuka nake yi wiwi, ina girgiza kaina na ce, I hate me, I hate him, bana ƙaunar sake ganin shi. Ban sanya aka yi na gaza tambayar shi saki na ba. Murmushi ta yi cike da farin ciki ta kalle wani takarda da ke kan gadona, ganin namba ta yi an sa the only man. Naji da sanin kina da wani abu da ya shafi Imamu. Kuma da kike cewa kin tsane shi, Aisha, ban ga wannan tsanar ba, hasali ma sai wutar ƙaunarsa da nake hangowa. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Shekara 2 da suka wuce kin sha hana idanuwanki bacci. Duk ranar da kika sami labarin har yanzu babu shi. Kuka kike a ɓoye, me yasa kike ɓoye shauƙinki akan mijinki? Batun kalmar da ya jefe ki da shi rashin bincike ne, amma wallahi ina raba ɗayan biyu saboda ce masa da aka yi ba a ganki ba shi ya hana shi dawowa. Wallahi babu wasa magana ta. Haka muka ɓata lokaci tana rarrashi na. Mutuwar zaune yayi sakamakon jin muryata da yi wanda ya haifar masa da kasala da rashin kuzari. Aishansa ce ta kira shi, miƙewa ya yaba ofis ɗin dan shekaran jiya da ya wuce ya gama karatu, ga aikin da aka bashi. Abin damuwar shi datse alaƙar shi da kowa sai dai zunzurutun kuɗi da yake lodawa Hassan dan ya kula masa da wasu harkokinsa da kuma ummansa. Bayan haka baya hulɗa da kowa sai Khalil daga ofis. Airport ya je ya sayi tiket ɗin Saudiya don ya yi umara. Ba tare da ɓata lokaci ba ya samu ya dawo, ya haɗa kayan shi don jirgin asuba zai bi. Washe gari muka bar gida da yara zuwa airport don Abba Lawan ya yi mana booking kwana 2 da suka wuce. Ko da muka isa, motar kamfanin da Abba Lawan suka kawo mu, muna shiga ciki muka zauna saboda sai mun jira jirgi. Aiko muna zama sarkin rigimar ta fara addabar mutane. Da ke Amatullah tana da ciwon idanu, to an bata medical glass. Wani lokaci idan ta saka sai ta juya min Imamu ga baki ɗaya, ta ɗauke uban baki ɗaya. Wani lokaci har mamaki take bani. Da ke na raba musu sunaye, Amatullah ina kiranta da Amatul. Ita kuma Amatul Jalal ina kiranta da Ama. Sun raba ɗabi'a da komai nasu daban ne. Ita ama tana da mugun neman faɗar rigima, ga mugun ɓarna. Duk inda ta ga ɓarna jikinta har rawa yake yi saboda tsabar ɓarna. Komai a gidan an killace shi. Saboda tsabar ɓarna, komai a gidan a killace yake. Muna ganin ta za mu fara ɗaga komai. Kai ƙofar kicin ɗinmu a rufe yake.
Nakan saka ta a gaba ina kallon ta cikin damuwa. Yau ba dan wan ubanta ba ne, yau ba dan wan ubanta ba ne, inda wasu ne sai sun kore ni. Don akwai lokacin ma da ta buga masa laptop da ƙasa, ina zuwa na ɗauke ta da mugun mari. Ranar na ga ɓacin rai akan me zan doke ta. Faɗa yayi ta yi, ta fasa, ta fasa sai me? Ai yana da inda ake sarrafa laptop ɗin. Shine na yi ta tunanin yadda za mu yi da ita. Ta dame mu a gida, ƙarshe saka su muka yi a daycare. Ita kuwa Amatullah tana da matuƙar haƙuri ga tsoron masifa. Idan ka cire tsotson yatsanta ba ta da wani damuwa, amma haka bai hana ‘yar uwarta saka ta kuka ba. Don raruwa da take da dambe da cizo. Idan ni da su ne sai na zare mata ido, sai na zare mata ido take nutsuwa. Idanuwanta kuwa idan ya ga kayan kwalliya to sunansu sori. Kawo mota na yi na zaunar da ita tare da zare mata ido, amma hakan bai ishe ta ba, sai da ta zare madubin idon Amatu ta kama gudu. Faɗawa jikina ta yi cikin ƙwarancinta ta ce, "Mo a gudu me dubina." Juyowa ne na hango ta tana gudu, tana kutsa mutane, sai dariya take. Raina ya ɓaci, na rasa yadda zan yi da Ama. Miƙewa ne na bita da kaina, da ke kaina a sunkuye yake, ban ɗago ba, na dai ganta tana shigewa jikin wani mutum, tana cewa, "Boye ni, mo butata." Yadda take magana ya burge shi, murmushi yayi, ya sake rungume ta yana lumshe idanu. Ina isa gurin, ƙamshin turaren Diyo ya bugi hanci na. Take brain ɗina ya shiga hargitsa, waye na sani da wannan turaren da ya ji ƙamshinsa? Take zuciyata ta amsa min da Asad. A gaggauce na ɗago muka yi ido biyu da shi, matar gefen shi na kalla muka gaisa, sannan ne kamar ban san shi ba na ce, "'Yan mata, fito daga jikin shi, ba na hana ki shigewa jikin mutane ba." Ƙarfin hali nake dan na riga da na ajiye shi, na manta da tunanin shi. Tunda na sami su a nan na rage nauyin da ke zuciyata. Na riƙo yarinyar muka bar gurin, zuciyata na min rawa, tsaba tsoro da fargaba. Jin muryar shi nai yana kira na. "Aisha." Cak na tsaya cike da kaɗuwa. Na tsaya ban ci gaba da tafiyar ba. Zuwa yayi gabana ya ɗauki yarinyar yana kallo na cikin murmushi ya ce min, "Ina malam yake? Wannan cute baby taki ce? Masha Allah, ta yi min kyau. Mu je mu gaisa da mai gidan." Shiru na yi har muka ƙaraso wajen su Abba Lawan suka gaisa, sannan ya ce min, "Matar da kuka gaisa a inda take matata ce, har da yarinya ta mai sunanki, ita ma Naiha nake kiranta. Don Allah idan mun koma ki zo, mami kullum sai ta yi magana ki." Gina masa kai ne sannan ya mana sallama. Yana barin gurin Abba Lawan ya zabga min harara. Cikin masifa ya ce min, "Waye shi? Amma kin san da auren dan uwana a kanki kike kula wasu mazan." Shiru na sunkuyar da kaina cikin bakin cikin abin da yayan Imamu yake min, wato yana taya kanin shi kishi. Murmushi na yi sannan na ce, "Ka yi haƙuri, abokin yayana ne, unguwarmu ɗaya, rabona da shi tun kafin auren shi yasa na kula shi." Shiru ya yi can kuma ya ji kunya ya ce min, "Ki yi haƙuri." Murmushi na kawai dan na hango kishin ɗan uwan shi yake. Anti Kaltume sai juya masa barbanci ta cikin masifa, ranta ya ɓaci da abin da ya yi min. Ko da muka shiga jirgi bata fasa masifar ta ba, har sai da na riƙe ta na ce mata, "Ni dai na gaji da wannan ashariyar da kike min, in ba tsoro ba ki juya Hausa mana." Na faɗa mata haka ne cikin zolaya, dole ta yi shiru don haushi kam ta gama jin shi. Alhamdulillah, mun iso lafiya. A Lagos muka yada zango kafin muka bi jirgin Maiduguri. Muna isa motar Imamu na gidan aka zo ɗaukar mu a ciki, don gulma sai da na kewar shi a raina. Na rasa yadda zan cire shi a raina. Mun isa Yobe lafiya. Muna shiga gidan Akaran bana ta shaida wa mutanen gidan ga ta tazo. Bikin Fahima sauran sati 2, amma saboda wasu abubuwa muka shiga zirga-zirga. Ina barin su a gurin Umma. Ni da Anti Kaltuma da Anti Falmata. Sai ni da Anti Kausar, ƙanwar Ummul Kairi, mamar Fahima, sai da muka kwashe kwana 10 muna ziyara, muna zarya. Zubewa ne a ƙasa da yake na gaji. Da ke ranar za a fara wankan amarya na ce, "Wash Umma, ƙuguna, kamar an ɓalla min shi, jiya da ƙyar na yi bacci." Murmushi dai tana haɗa wa Amatul tea. Ashe Amma tana kallon yadda ta buɗe Ovaltine da madara da shuga. ‘Yar baɗo, Umma na ajiyewa ta shige bayan kujera ta durƙusa ta buɗe madara da Ovaltine ɗin ta juye a ƙasa. Ta yamutsa sannan ta yi wanka da shi. Ta ci gaba da sha, ni kuma muka ci gaba da hiranmu. Shirin da na ji nan na fara raba ido na ce, "'Yar uwa ta duba min ita," har ta fita waje bata ganta ba. Jin ƙarar gwangwani ya sa muka leƙa ni da Umma.
Ke, na ce mata da sauri ta rarrafo ta fito ta yi waje, wanda ya kaure da ihu. Ni ma bin bayanta na yi na riƙo kunnenta, ina make kanta. San ban san abin da suke wa ihu ba, sai jin muryar Khalid yayi yana cewa, "Momi," da sauri na juya. Ashe na murɗa mata kunne, ƙara ta cilla saboda ɗan kunnen ya matse. Ai kuwa ta sake ajiyar zuciya ta zube. Tsoro ne ya kama ni na rasa yadda zan mata. Tun juyawa ta ya zuba min ido cike da mamaki. Yaushe aka gani? Tambayoyin da suka duro masa. Cikin zafin nama ya sunkuci ‘yar. Na yi ta maza na sha gaban shi na saka hannuna na amshi ‘yar. Na zan amci ‘yar. Wani firgitacciyar harara ya watsa min. Wata firgitaccen harara na watsa masa. Barin gurin ne na shige falon Umma. Kowa abin ya bashi mamaki. Ɗaiɗaiku ne basu damu ba. Hasali ma suna tunanin muna tare. Ni kuwa ina shiga na zube a gaban Umma kamar zan fashe da kuka. Na miƙa mata yarinyar kaina a sunkuye. Karɓa tai ta umarce ni da na bata ruwan sanyi a firij. Da sauri na ɗauko na miƙa mata, buɗe bakin gorar ta yi wanda ya daidai da shigowar shi tare da sallama. Umma Kadi da ta fito daga ɗakin Umma ita ce ta amsa sallamar cike da mamaki. Daga ni har Umma ba mu damu da shi ba. Ruwa ta guntsa ta fesa mata, ai kuwa ta saki ajiyar zuciya. Amatu na ganin haka ta je ta riƙe hannunta suna dariya. Miƙewa na yi, Umma ta ce, "Ɗauki take musu wanka don ita ma waccan shazumamiyar ta je kan madarar ta yi nata shagalin. Allah ya yi musu albarka ya shirye su shiryar addinin Musulunci. Amma Abba Lawan ko Hassan ko Mansur sai sun biya ni madarata da Ovaltine ɗina. In ba haka ba to sai dai ku tattara ku je gurin Hajiya Saratu, ita ma ta ji yadda suke min. Yara da ƙiriniya sai ka ce ana jona musu caji." Dariya na cike da kunya na ce, "Kai ya Umma, zan tafi da Amatu, zan bar miki Aman." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni ban isa ba, wata rana ni za a samu a birkice, sai dai ko Kadi tana neman ‘yar taya hira. Ni Khadijatu zan ɗauki wannan yarinyar, da dai ‘yar uwarta ce zan ɗauka, amma wannan da idanunta ya kama da ɓarna ce zan ɗauke ta, ta ƙarasa min sauran gwiwata dai ko?" In ji Umma Kadi. Mun manta da Imamu na gurin. Shigowar Anti Balki da dariya ta yi ta ce, "Ai wallahi Umma, wato da na ɗauke su su je kwana 2, sauran kaɗan ta sako shower glass ɗina a kanta. Na roƙe ta, na kore ta gurin, sai ta koma ɗakin Daddy ta je ta sami medical glass ɗin shi ta saka. Bai ishe ta ba, kawai ta shiga yaga masa takardu. Allah ya sa ya gama amfani da su. Yana shigowa ya ce mata, "Sannu Buruntu, to je ki wurin mami, na kawo chocolate." Shine ta tafi. Ashe ɗaki na ta shige ta je ta yi ta wasa da kayan kwalliya. Tabarkalla, barna ko dangin ɓera sai haka. Ɗaukar ta nan ina dariya bayan na gama basu labarin irin abin da ta yi ta mana a can. Kamo hannun Amatu nai ta fincike ta ɗage kafa ita ma a ɗauke ta. Durƙusawa ne ta hau bayana muka shige ɗaki. Rasa da wanda zan fara yi wa garan nai. Amatu ita ba ta da matsala, dole ita na fara wankewa tare da ajiye bulala na ce ya yi min gadinta. Kafin mu fito ta yi bacci saboda sumar da ta yi ya saukan mata da zazzaɓi. Jingina ya yi da jikin bango yana mai sauke nauyayyen ajiyar zuciya mai cike da nadamar abin da ya aikata. Ƙarasawa ya gaban Umma ya zauna kanshi a sunkuye. Haƙuri ya shiga bata amma ko kai bata ɗaga ba. Da ta ga zai dame ta, ta tsuke fuska ta ce, "Da fatan za ka sallami 'yar mutane ko? Don ba za ka sake tafiya ka bata cikin tsaka mai wuya ba. Sannan matuƙar ina raye ba zan sake barin ka ci mutuncin 'yar mutane ba. Na baka nan da kwana 3 ka dawo min da takardarta. Idan kuma ka ƙi to zan zare ka daga cikin yarana." A razanar suka ɗaga kai cike da tsoro, ita kam ko a jikinta. Miƙewa ce ta bar musu falon. Ni ma wanka nai bayan na yi wa yaran kafin ni ma na fito ina goge gashina wanda na wanke shi, ganin mutum na yi a gabana. Kau da kai na ci gaba da goge jikina. Tsuma nake a raina da kuma jiran ya ce min wani abu. Kamar ya san ina riƙe da shi, sai hayewa gadon yayi gurin yaran shi. Sumbatar Amaye sannan ya juya ga Amatu. Ita ma ya sumbaci kumatunta. Ina lura da shi yadda yake goge kwalla. Daidai inda nake ya sauko ya zuba min ido. Ganin yadda nake shafa mai da kuma lura da yayi na ƙara girma, na ƙara zama big madam, ga wani uban gogewa ne. Dan ya lura wani jiji da kaina nake yi yanzu. Ina gamawa na ciro inner wears ɗina na shiga sakawa cikin kwanciyar hankali. Miƙewa ya zo ya shiga jan zip ɗin rigata ta baya. Juyawa ne a fusace ina wani huci na bar gurin shi. Na dawo ta inda Amar ke kwance. Biyo ne ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa tare da zuba hannuwan shi akan cinyata. Kicin kicin na yi da fuska ina kallon gefe. Hawayen da nake ƙoƙarin hana su sakowa suka zubo.
Kuka ne ya ƙwace min sosai nake kukan. Bai ce min komai ba sai da na yi mai isata, sannan na zare hannuwan shi daga cinyata zan bar ɗakin baki ɗaya. Rike hannuna ya cikin damuwa ya ce, "Wallahi na azabtu da rashinki. Na ganki na shigo da ƙwarin gwiwa, kukanki da shirinki zai cutar da ni. Dan Allah ki min magana, ba zan iya jure shirinkin nan ba." Ai kuwa tun da ya faɗi haka na yi gum da bakina, ya yi rarrashin duniyan nan ko zan kula shi, amma firnaƙi har yaran suka farka. Goge fuska na na yi na ƙaƙaro murmushi na miƙa wa Amma hannu. Ɗaukar ta na yi zuwa ban ɗaki ta yi fitsari, sannan muka fito na kai Amatu. Ita ma kafin na fito ta isa gurin da ta ga an ajiye turaren wutar Umma. Jikinta har rawa yake ta ga ɓarna. Daka mata tsawa ne ta jiyo tare da ƙanƙance fuska kamar za ta yi kuka, na ce, "Maza fita, Allah ya shirye ku." Amatu tana jikin shi sai shafa kanta yake cike da ƙaunar yaran baki ɗaya. Juyowa ne na ganta, raina ɓaci yayi, na je na finciko yata na ce su je gurin Umma, sannan na juya gare shi cikin rashin kunya na ce, "Daga yau kar ka ƙara taɓa min yara, idan kuma ka ci gaba to Allah ya isan min, ban yafe ba, zan je na nema musu uba adali wanda zai riƙe ni da su ba irin." Ji na an haɗa ni da bango cike da tsananin tsoro na zaro idanuwana.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.